Ina tafiya a cikin media sai na haɗu da wani sallah da na ga ana yi na Idi, wanda ake wa wani limami ana ce mishi Sharubutu da ke ƙasan Ghana. Ina cikin tafiya a Facebook sai na ga wannan bidiyo. So abin ya ɗore min kai gaya, kuma na ga mutane dama suna ta tambaya halascin wannan sallah ko kuma ya ingancin irin wannan sallah da za a ce limami ba da ƙarfin da zai tsaya kuma ko bai da lafiyar da zai limanci, a ce kuma dole sai ya yi limancin, sai an samu mutane sun riƙe kafaɗunsa, in zai ruku a danna shi, idan zai dago sai an dago da shi. A ina wa'innan abubuwan suka samu asali a musulunci? Za mu ga cewa addinin musulunci yana da sauƙi, kuma babu wanda zai tsananta akan wannan addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, face wannan tsananin sai ya gallabe shi. Kuma Allah ta'ala ya riga ya tsara mana yadda za mu yi ibada. Idan mutum yana azumi, sai da Allah ya kawo yadda idan ba zai iya azumi ba ga yadda zai yi, kamar yadda Allah yake cewa: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Mai azumi idan ba zai iya azumi saboda bai da lafiya, aka ce ya sha azumi, idan ya warke ya rama. Matafi idan zai tafiya, idan ba zai iya azumi ba a halin mashakka ta tafiya, saboda dama ita as-safru qid'atun min al-azab, ita tafiya yanki ne na azaba, sai aka ce mutum ya ajiye azuminsa saboda Allah yana nufin ya samu mana da sauƙi ne. Haka nan sallah, idan mutum ba zai iya yin ta a tsaye ba, aka ce ya zauna, kamar yadda za mu zo mu ga a jawabin malamai sun kawo yadda mataki na mataki na abin da ya shafi sallah yake, wanda littafin Ahlari ya kawo, wanda yake littafi ne shahararre wanda yake kusa kusa ko ce na ƙasa ƙasa, ya kawo jawabi game da yadda za mu yi ibada. To amma nakan yi mamaki mu ga yadda wasu ke tsanantawa addini ko suke matsawa kansu ko kuma suke kawo wasu abubuwa sabanin yadda musulunci ya wato ainihin tsara. Idan muka duba cewa irin wannan sallah da shi wannan limami yake, za mu ga cewa ya saba da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a halin rashin lafiya. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah, amma a lokacin da wato yanayi ya same shi na girma, yakan dan dogara sanda a sadda yake yin sallah. Hadisi ya zo daga Aisha wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a hadisi mai namba ta 647. Muslim ya fitar da hadisin a namba ta to ta 623, kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, an kuma kawo masa ziyara. Da aka kawo masa ziyara, masu zuwa ziyartarsa sai suka zo suka tada manzo Allah ko lokacin sallah yayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai sallah a zaune, su kuma wanda suka zo masa ziyara sai suka tsaya tsaye suna ban sa sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya musu ishara da cewa su zauna su yi koyi da yadda shi yake sallah. Ma'ana kamar tunda annabi ya zama limami a nan bai da lafiya a zaune yake sallah, to su ma mamun duk da lafiyansu lau, su ma ya kamata su zauna. Kaga ya nuna cewa idan limami yana da matsala ta fuskan tsayuwa, to zama zai iya ba da sallah, ba lalle sai ya tsaye ba. Amma irin yadda muke ganin a wannan bidiyon, an ɗauko wani salo ta yadda shi ba zai tsaye tsaye ba kuma ba zai iya dogara sanda ya tsaya ba, amma wasu mutane ne da su ba sallah suke ba, su sun zo sun kama shi a dole sai ya yi sallah. Za mu ga cewa a ƙarƙashin jawabi na Imam Nawawi rahmatullahi alai ya kawo jawabi, da kuma Imam Shafi'i da kuma almajiran Imam Shafi'i sun kawo jawabi game da cewa yana zama mustahabbi ga liman idan ba zai iya ba da sallah ba, to ya wakilta wa'inda za su zo su ba da sallah su ba da sallah. Ba lale a dole a lale a lale dole sai shi ya wato ainihin ba da sallah ba, kamar yadda ya zo cikin Sharhu Tahdhib a mujallad na 2 shafi na 160 da wato ainihin biyu. To za mu ga cewa wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane na abin da ya shafi addini, ba wai tsanantawa addini ko kuma a ce wani, kamar yadda su musamman 'yan sufaye ko 'yan dariƙa, su alale dole idan wani ke ba da limanci ko a kwance zai zo sai ya zo ba da limanci. Za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi ya sha bayar da dama a yi sallah, kamar lokacin da ya rashin lafiyarsa na ban kwana. Ai za mu ga cewa annabi baya iya tashi, amma kuma sai ya wakilta sayyidina Abubakar ya ba wa mutane sallah, ba tare da an ce su su zo su kama manzon Allah alali alali dole sai ya ba da sallah ba. Kuma na san ko mutum waye ko ubansa waye a duniyar nan, bai kai darajar manzon Allah da san ya kamata irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To amma yadda ake ɗaukan addini a irin wannan baban, kai ka san cewa akwai matsala. Ibn Qudama ya kawo jawabi a cikin littafinsa Al-Mughni, ga Al-Mughni din kamar da cikin juz'i na 2 littafinsa Al-Mughni ya kawo jawabi game da yadda sallah ya kamata ya kasance. Ce yana zama mustahabbi ga liman idan ya yi rashin lafiya ko kuma ya kasa tsayuwa ya ba da sallah kamar yadda ya kamata, to yana wato ainihin kamata gare shi ya ɗauko wani, ya wakilta wani ya ba da sallah.
Shi ya koma gefe ya huta, ko kuma ya sallan a gwargwadon yadda zai iya yin ta. Ya kawo wannan jawabin a cikin Almuguni, mujallar ta 2, shafi na 28. Jawabin da ya kawo kenan. Sannan za mu iya ganin jawabi sai irin su Ibn Hazm rahmatullahi alaihi, da irin su Abu Sulaiman, da irin da sauran almajiransa, sun yi nuni cewa wato mara lafiya yana iya yin limanci alhali yana zaune, kuma zai iya wa masu lafiya sallah, amma su ba za su yi sallah a bayan shi a tsaye ba, su ma zama za su yi, kamar yadda ya faru cikin wancan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito da kuma Imam Muslim. Sannan da muka koma wannan littafin ta Ahalari, wannan sunan shi Miskul Alfari, sharhi ne na littafin Ahalari kamar yadda za ku iya ganin sa. Za mu ga cewa shi ma Ibn al-Battal ya kawo wani jawabi ƙarƙashin wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi. Imam Bukhari ya tona hadisin cewa manzo Allah ya ce: "Salli qa'iman, fa illam tastati fa qa'idan, fa illam tastati fa ala janbin." Mutum ya sallah a tsaye, idan ba zai iya ba ya zauna, idan ba zai iya ba ya kishingida ta gefensa ya zauna. Za mu ga kuma malamai sun kassama, sun yi tafsilin yadda jingina yake ta dama da ta hagu da sauransu. A ƙarƙashin Battal yake cewa: "Hazal hadith fi salatul farida." Wannan hadisin yana magana ne game da abin da ya shafi sallan farilla. Wal ulama'u majmu'una annahu yusalliha kama yaqdiru hatta yantahiya bihi al-amru ila al-ima'i. Zai sallah gwargwadon yadda ya sami iko har sai lamarin ya kai shi zuwa ga abin da ya shafi imai, ala zahrihi, a bayansa, kishin gida kenan, aw ala janbihi kaifa ma tayassara alaihi, ko kuma a gefen, wato gefensa, gwargwadon yadda abin ya sawwaka gare sa. Wannan shine jawabin Ibn Battal. Sai ce: "Wa in salla ala zahrihi kanat rijlahum fi qiblatihi wa yumi'u bi ra'sihi." Idan mutum zai sallah, zai zamanto cewa idan mutum zai sallah take shingide, zai zama kafafuwansa yana ta alƙibla, ma'ana zai miƙe kafansa zuwa ga alƙibla, sannan kuma wato ainihin zai ima'i ne da kansa. To a wannan babin shine abin da malamai Ibn Battal ya dan karan takaitaccen jawabi, dan bana son abin ya ɗauki lokaci. To za mu ga cewa hatta a cikin wannan littafin ta Miskul Azfari za mu ga ya kawo kashe-kashen, wanda babu lokaci da zan tsawaita jawabi akai, kashe-kashen jawabai game da abin da ya shafi wa game da abin da ya shafi shi sallah a zaune, da kuma gwargwan yadda mutum ya samu kansa, har da ya kasa abin wajen gida, ya kasa abin wajen gida bakwai, ya kasa abin wajen gida bakwai. Sannan gida huɗu wajibi ne mutum ya yi su yadda ya kamata, ya yi su a yadda aka jero su. Sannan gida uku a cikin bakwai shi kuma mustahabbi ne. Wanda ya kawo awwalu haqqa alqiyamu bi ghairi istinadin, mutum zai tsaya ba tare da ya gida ba. Sannan ya ce summal qiyamu bi istinadin, sannan sai tsayuwa da gida. Thummal julusu bi ghairi istinadin, sai zama ba tare da mutum ya gida ba a yayin da ba zai iya tsayuwa ba. Thummal julusu bi ghairi istinadin, a zaman ya zauna ba tare da yaƙin shingida ba. Fattartibu bayna hazihi al-arba ala al-wujubi idza qadara ala halatin minha wa salla bi halatin dunaha batala salatuhu. Wa thalathatu allati ala istihbab hiya an yusalli al-ajizu an hazihi al-thalathatu al-mazkura. To a taƙaice dai, wanda yake bukatan karin jawabi ya koma wannan littafin. Idan kana da irin wannan littafin, ka duba a shafi na 280 daidai, zaka samu cikakken jawabi game da ya abin ya kamata ya zama. Da saboda haka mu daina ɗaukan addini da zafi, ko kuma daina ɗaukan wato abubuwa kamar yadda muke so, ba wai kuma yadda addini ya tsara ba. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi alherin shiriya shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jawabin Ibn Battal ya sake fita mana da jawabin. To kaga ina aka samu inda mutum a ce ba zai iya limanci ba? Duk ga malamai, a ce duk wannan yankin gurin ba malaman da za su ba da sallah, sai jama'a sun zo sun kama liman sun riƙe shi, sannan sallah zai iya wadata. Kun ga cewa akwai problem a wannan wurin. To saboda haka addini yana da sauƙi, kuma addini dan wato ainihin zaman lafiya ne, ba dan tashin hankali ba ne. Saboda haka muna fata irin wannan abubuwan sako zai kai wa masu yin irin wannan abubuwan su gyara. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum.